Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, ƙarfe 5 agogon GMT da Ghana. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asibiyar ranar Litinin 6 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Ga takaitattun labaran. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ce baya kewar kasancewar shugaban ƙasar Najeriya. Buhari ya yi magana ne yayin wata tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na Najeriya NTA, ya ce baya kewar barin sa ofis domin ana cizguna masa. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya aike da rukuni na huɗu da ya ƙunshi ɗalibai 150 zuwa ƙasar Indiya don yin digiri na biyu bayan hukuncin ɗaukaka ƙara da ta soke kujerarsa. Ɗaliban sun tafi Indiya ne daga filin jirgin sama na Malam Aminu Kano kafin a bayyana hukuncin kotun, wanda ya tabbatar da hukuncin da kotun ƙararrakin zaɓe ta ba Gawuna nasara. Kotun ɗaukaka ƙara ta gabatar da hukunci a shari'ar zaɓen gwamnan Filato wanda ya gudana a farkon shekarar nan ta 2023. Manema labarai sun rawaito cewa alƙalan kotun ɗaukaka ƙara sun tabbatar da jam'iyyar APC ce ta lashe zaɓen gwamnan jihar na Filato. A nan kuma tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Muhammadu Sanusi na biyu ya yi ƙarin haske kan halin da tattalin arzikin ƙasar nan yake ciki. Manema labarai sun rawaito cewa Muhammadu Sanusi na biyu yana alaƙanta matsalolin da ake ciki a yau da yadda aka riƙa tafiyar da bankin CBN. Gwamnatin ƙasar Norway da tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya da haɗin gidauniyar Fistula Foundation da kuma gwamnatin jihar Gombe sun yi wa mata 61 aikin cikin ciwon yoyon fitsari a Gombe. Mataimakin darakta mai kula da ayyuka a ma'aikatar lafiya ta jihar, wanda kuma shine likitan da ya yi musu aiki, Dr. Muhammad Buwa Garba, ya jinjina wa hukumomin da suka ɗauki nauyin aikin tare da yin kira ga sauran ƙungiyoyi da ba na gwamnatin ba da su yi koyi da su. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen taƙaitaccen labaran. A madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim ne na karanto a matar Mamar Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.